Shawara ga su kansu gwamnonin, su bari kawai a matsayinsu na jagori su yi mulkin su da suke yi su kare, mai ake kira tenuwa ɗinsu. In ta kare su tafi, in suna neman su kujeru su ƙara dawowa, mutane sun ga sun yi musu su zaɓe su. Amma fo wani gwamnan arewa fito ya ce wai mu ɗan arewa su je su zaɓi wani ɗan kudu a matsayin shugaban ƙasa, in yi haka zai kunyata kanshi, domin ina tabbatar maka ba za a yi ba, musamman da wannan
Saboda shi ɗan arewa yana ganin bai ci wata riba ba, yana son ya ƙara samun mulki ko koya.
Wato in muka koma kan tambayar da kai, da gaske ne, tun daga lokacin da demokaradiyya ta shigo har zuwa yanzu, ɗan arewa ba zai wani tutiya da cewa ga wata nasara babba da ya samu a matsayin shi na ɗan Najeriya wanda gwamnatin siyasa ta kawo mishi ba. Fi sabilillahi, idan an dubi wannan zaka ji koke-koke ne ake yi ko ina. In ka ɗauki lokacin gwamnatin Obasanjo, zaka ga cewa duk abin da Obasanjo ya yi, maimakon ya gina arewa, Obasanjo shine ummul aba'isin karya arewa. Masakunmu da masana'antunmu da ma'aikatunmu da suke taimakawa wajen yan arewa suke samun ayyukan yi da sana'o'i da harkar noma da duk wanda ka harkar lantarki, duk Obasanjo ya lalata shi a ɓangaren arewa. Duk arewan ta zo ta zamanto talauci ya shiga, matsaloli iri-iri. Ai shine ya kawo matsalolin tsaron nan da muke ta fuskanta tun daga lokacin Obasanjo aka fara samun wannan problem din ai har ya zuwa yanzu. Ba wani abu ne wanda ya fara a rana ɗaya ba. A ƙasar shi irin wannan lalacewan al'amura yakan faro ne a hankali a hankali har ya kai matakin da zai ɓaci gaba ɗaya. To wannan kenan. Lokacin da bayan Obasanjo ya gama, Umar Musa ya zo da yunkurin ya kawo irin wannan canjin. Allah cikin ikon shi bai bashi tsawancin kwana ba, cikin shekara 2 ya rasu. Ko da ya shigo ma dama bai da isasshiyar lafiya. To wannan rashin lafiyar, duk da yana ƙoƙarin ya ga me zai iya yi, amma rashin lafiyar ta tauye shi, cikin shekara 2 nan ya tafi. Jonathan ya zo, mulkin ya sake komawa kudu, suka mai da hankalinsa akan kudancin maimakon arewacin Najeriya. Bayan wucewar Jonathan, shugaba Muhammadu Buhari ya zo, ganin cewa ya yi nemi kujeran nan kashi daban-daban daban-daban har so uku, bai samu ba sai a na huɗu. A na hudun kuma sai da aka samu haɗin gwiwa tsakanin arewaci da Yarbawa. Bezon maganganun da suka yi a tsakaninsu, ƙoƙarin ya cika alkawarin da ya ɗauka, idan kun ba kun zaɓe ni zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan ya yi ƙoƙarin ya cika wannan alkawarin, ya sa hankalin shi ya fi komawa ga ɓangaren su fiye da ɓangaren arewa. So kaga har yanzu ɗan arewa bai sha roman demokaradiyyar da ya kamata a ce ya samu ba, duk da yake ɗan arewa shi ke da yawan al'umma, shi ke da yawan ƙuri'ar da yake ba da damar da koma waye zai zama shugaban ƙasa a Najeriya ya zama. Har yanzu mu samu wannan roman ba. Don haka damar mu ce mu ƙara tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa wanda zai zo ya ci gaba da mulkin Najeriya. Kuma dama a lissafin da ne maka, in ma an yi shi a hakan ne, muna da sauran shekara 4 ko bayan shugaba Buhari ya gama ya tafi. Don haka ɗan arewa, in ma za a yi haka ne, ɗan arewa ya zo ya shekara 4, in ya so sannan a fara tsarin karɓa karɓa ɗin, in ma tsarin karɓa karɓan za a yi.
To tunda kuna ta wannan fafutuka, bari mu duba waɗannan. Mai sauraro, kar ka manta dai kana sauraron shirin Barka da Warhaka ne kai tsaye daga nan gidan rediyon Freedom Murya Jama'a a kan mita 92.9. Muna tattauna da Dr. Awal Abdullahi, shugaban ƙungiyar samar da maslaha ga yankin Arewa, kuma muna tattauna ne akan siyasar da take motsawa yanzu haka a wannan ƙasa, musamman akan abin da shafi karɓar mulki, wani yanki ne zai karɓa, a daidai gabar da ƙungiyar gwamnonin kudancin ƙasar nan suka ce dole ne mulki dawo kudu a shekarar 2023. To bari mu ga kintsawa da dabaru da takun saƙa, afuwan, da waɗannan jam'iyyu guda biyu manya suke yi duka domin shirya zaɓe na shekarar 2023. Bari mu fara da jam'iyya da take kan mulki, Dokta, wato jam'iyyar APC. Kaga yanzu jam'iyyar APC shugabancin ta na riko ne.
Haka.
Aka ba su wata 6, aka ce bayan wata 6 za su gabatar da taro a zaɓi shugabanni. Wata 6n ya cika, aka ƙara wa'adi na wata 6. To wannan mataki da aka ɗauka, wani rahoto da jaridar Daily Independence ta buga cewa wannan wa'adi da aka tsawaita wa shi Buni cewa ya taga ya kassara jam'iyyar, har ma ɓangaren Bola Ahmed Tinubu suna nuna damuwa akan wannan mataki da aka ɗauka, kuma suka ce suna nan suna dai shiryawa, suna ta kintsawa. Akwai kuma wanda shi Farfesa Sesage Da yake cewa wannan mataki da aka ɗauka lalle zai illata, bai dace da lafiya ta ita kanta jam'iyyar ba. A matsayinka na wanda kai ɗan siyasa ne, har takara ka taɓa tsayawa ta gwamnan jihar Kaduna, kuma kana bibiyar yadda al'amuran siyasa suke tafiya. Ya kake kallon tafiyar jam'iyyar APC a daidai yanzu? Ana ganin kamar jam'iyyar nan tana hannun Tinubu, can sai a ga ashe ba haka bane, can sai a je yana ɗan ƙorafi, mutanen shi suna ƙorafi, kuma sai mu ga wasu suna barin jam'iyyar PDP suna dawa APC. An samu gwamnoni tun kafin bayan lokacin zaɓe. Na baya bayan nan shine gwamnan Zamfara da 'yan majalisar sa, in ban da wani mutum ɗaya da yake yadda ya koma, duka sun dawo jam'iyyar APC. Ya kake kallon wannan motsi na siyasar jam'iyyar APC a halin yanzu?
To ai ina tabbatar maka cewa
muna so kuma mu ji irin gida-gida da ake da su, ɓangaren Tinubu, ɓangaren su El-Rufa'i, ɓangaren su Malami da sauransu. Shin abu ɗaya ne ko dai ya abin yake?
To ai dama ita siyasa da harkar jam'iyya ta gaji haka. Dole ko wajen jam'iyya, a cikin jam'iyya za ka samu wa'anda tunaninsu ya zo iri ɗaya, bukatunsu ya zo iri ɗaya, burinsu ya zo iri ɗaya. Za ka samu bambancin ra'ayi da bambancin tunani ko a cikin a tsakanin uba da matarsa da 'ya'ya idan sun kai 5, 6, 7, za ka tadda biyu za su iya haɗa kansu ko uku su ware su haɗa kansu, a bar wani guda ɗaya.
Can kuma wata buƙata ɗaya ta zo ɗaya sai a haɗe.
Sai a haɗe. Amma za ka tadda akwai wanda suka fi kusa da juna, akwai wanda suka fi fahimtar juna, akwai wanda suka fi yarda da juna a tsakanin 'ya'yan mutum ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Ana samun haka, bare harka da ta shafi jam'iyya wanda gidaje ne guda biyar suka zo suka haɗu suka yi jam'iyyar APC, da gidan ɓallalliyar PDP, da gidan ACN, da gidan CPC, da gidan ANPP, da kuma gidan APGA. Wa'annan gidaje guda biyar ɓallallun gidaje ne suka zo suka haɗu suka yi jam'iyyar APC. To don haka dole wannan ɓangarorin ko ɓangarancin sai ka same shi.
Yanzu a cikin waɗannan gidajen su wane ne za ka iya cewa suna riƙe da jam'iyyar APC?
Wato
CPC ko ACN?
A'a.
Ko ANPP?
A'a, a halin yanzu CPC ke riƙe da jam'iyyar APC.
Shugaban ƙasa da ma ɗan CPC.
Dan CPC ne.
Mataimakin shugaban ƙasa
shi ɗan ACN ne.
Sannan kuma dai an san matsayin shi a shugabancin ƙasar nan.
Masha Allahu. Shi yasa An san da aka tura shi.
an san inda aka tura shi.
Saboda haka jam'iyyar CPC ita ke riƙe da APC yanzu domin su
Buni CPC ne.
Buni CPC ne.
Tsatsan CPC.
Tsatsan CPC ne, malaman tsatsan CPC ne.
CPC.
Shi kan shi Rufai idan ka dube shi, shi ma CPC din ne. Ka gane? So shi ko Bola Tinubu IACN ne. Karanta da haka idan ka ware, wato wani faɗa ne ake na cikin gida tsakanin CPC da ACN da ita kanta PDP. Ita ANPP da APGA su ƙarfin su ya ragu, da haka su bi suke yi, duk inda ta faɗi ma sha ne sai su faɗa kawai. So wannan shine faɗan da ake yi. Kuma a halin yanzu ita CPC ita ke riƙe da jam'iyyar APC. A ƙarƙashin ta yake. Abin da yasa zaka je ɓangaren ACN na Bola Tinubu suna kuka da abin da yake faruwa, saboda ai shi kamar na gaya maka haɗin gwiwa ne aka yi wanda ya kawo dalilin da ya sa suka mara wa Buhari baya ya ci zaɓe. Kuma da ya tashi bisa ga alƙawuran da aka yi, ya ɗauki manya-manyan mukamai ya ba su, manya-manyan ayyukan ma da gwamnatin Buhari take a Najeriya ai a ɓangaren su take yi. Amma duk da haka ba su gamsu ba, suke koke da magana, kuma sai ma mulki ya koma gare su. To a hakan wasu 'ya'yan jam'iyyar CPC din sun gano cewa akwai buƙatar su riƙe jam'iyyar APC a hannunsu. In ba haka ba, idan suka bari shugaba Buhari ya shuɗe, su ba su riƙe ta yanzu sun mata abin da ya kamata su yi mata ba, to za su samu matsala. Da haka duk wani wanda ya ce wai Mai Mala Buni ya ɓata jam'iyyar APC ko kuma jam'iyyar APC a halin yanzu ba ta da tagomashi, ko ma waye shi, ko mai kwarewarsa a siyasa, duk yadda zai siyasa fasara, ni na ce ba gaskiya ya faɗa ba. Domin Mai Mala Bunin nan yau ya sa gwamnoni da suke kan mulki a wasu jam'iyyun suna barin jam'iyyarsu suna dawowa jam'iyyar APC. Yan majalisar tarayya na wakilai suna barin Suna da suke kan kujera suna barin jam'iyyunsu suna dawowa CPC. 'Yan majalisar dattawa suna barin jam'iyyunsu suna dawowa CPC. Waɗanda suke da suna dawowa APC, waɗanda da suke cikinta suka fita, ya bi su ya dawo da su, sun zo sun yadda sun koma jam'iyyar APC. Waɗanda dama ba sa cikinta kwata-kwata ya je ya sa su, su ma sun zo sun shiga.
To a daidai kuma akwai wasu kamar ana ture su gefe.
Sai mutumin da ya gina jam'iyyar
Kaga kamar ɓangaren shi su Tinubu, Oshiomhole, Bisi Akande da shi kanshi Tinubu, tun da aka karɓi jam'iyyar aka ƙwace shugabancin daga ɓangaren su.
Ai
To su kuma menene matsayin su yanzu?
To ai dole sai ka yi musu haka saboda sun yi ƙarfin tsiyan da idan har su NCPC, ƴaƴan CPC na gida na gaskiya, in ba su riƙe jam'iyyar a hannunsu ba suka bari ɓangaren ACN na Bola Tinubu suka riƙe jam'iyyar APC, to su za su zamanto ƴan anshin shata ne. Shi yasa tun daga yanzu wannan tsarin siyasa fa siyasa ce, kuma a cikin siyasa ana siyasa, a cikin jam'iyyar siyasa ana yin siyasa da 'yan siyasa. Wannan shine kawai abin da yake faruwa. Dole ne su ɓangaren ACN su tabbatar da cewa ɓangaren CPC su tabbatar cewa jam'iyyar nan a hannunsu take, kuma duk rikicin da za a yi ba za su yarda ta kubuce musu ba. Ko da a kaga yanzu a cikin CPC kanta, su kansu 'ya'yan CPC na gidi su ma akwai ɓangaranci, shine ɓangaren su Malami da ɓangaren su El-Rufai. Su ma
Su a ɓangaren su El-Rufai, su a ɓangaren su Malami.
Of course, idan ka ce za ka fasa abu ne wanda suke wasu wani lokaci akwai abin da ya kamata a faɗa, wani lokaci akwai abin da bai kamata a faɗa ba, saboda kar ya kawo rabuwar kawunan 'yan jam'iyya kansu. Don akwai wani abin da ake yi wanda ba kowa
A cikin ɗan jam'iyyar ne?
ai magana siyasa muke yi, akwai abubuwan da ake wanda suke zaka tadda 'yan jam'iyyan kansu ba za su iya bambanta maka ba san faɗan me ake yi ba.
Eh.
Sai wataƙila idan kai ne bibiya yawa yaƙin sunkuru ne cikin gida, kuma sai idan watakila kai mai bibiya ne sosai, ka sa ido kana karanta kana ba abin bin diddigi, za ka iya gane cewa ai a wuri kaza ma akwai ɓangare kaza, akwai ɓangare kaza.
Wani yaƙin sun ƙuru ne na cikin.
To amma duk da haka idan ta zo maganar a dubi CPC a matsayinta na CPC, dunkulewa suke su yaƙi su kwato don su kwato wa CPC 'yancinta da ƙarfinta da tasirinta a cikin jam'iyyar APC. Amma idan suka dawo a matsayinsu na NCPC, ƴaƴan CPC nan su ma akwai rarrabuwan kawuna a tsakanin ƴaƴan CPC ɗin da suke jam'iyyar APC. Amma idan ta koma na a yaƙi ACN,
To babu wani abu da wani abu to za su iya haɗewa kenan.
in ta koma a yaƙi ACN domin tabbatar da cewa ƙarfin yana nan a hannun CPC, to dunkulewa suke su aje wancan bambancin da ke tsakanin su, su je su tunkari ita ACN din su yaƙe ta. Shi yasa yau ɓangaren su Bola Tinubu suka koma suka zamanto ɗan kallo. Kuma ina tabbatar maka idan ba sun ɗore a haka ɗin ba, idan
Akwai wani da ke cewa kamar dukansu sun ittifaki cewa ba za su yadda musamman shi kanshi Bola Tinubu ya samu tikitin takara ba.
ka ji dalilin da yasa ake wannan kwamacalar da ake yi a cikin 'ya'yan CPC. Ai akwai wanda suke sun fito daga jam'iyyar PDP suka zo suka shiga jam'iyyar APC, da suka shiga yanzu kuma suke ganin kansu kamar su ma 'ya'yan CPC ne na farko.
To amma kamar dukansu
Akwai kuma jam'iyyar PDP da suka koma a APC kuma su ACN suke yi. Idan ka ɗauki Ganduje misali na Kano, ban so in riƙa faɗin sunaye ba, amma dai
Eh, shi a to ai abin ya fito karara ya nuna shi da yake.
yawa idan ka ɗauki Ganduje misali na Kano, ƙarara shi ɗan APC ne amma ta ɓangaren ACN, ɓangaren su Bola Tinubu kenan.
Eh, to amma shi dama a cikin APC din daga ɓangaren PDP yake.
Ai shi ne ya ce to ai ita ba tsaban ACN ba ne yake kuma ba CPC ba ne ya ai shi yasa kaje na ce a ɓangaren CPC kanta akwai wanda suka shigo CPC suke nema su mai da kansu kamar sun ma fi ƴaƴan ainihin CPC.
Ba tsatsan CPC ba. Kuma ba CPC. PDP ne. Kamar su waye?
Shi ne kamar shi Gandujan ne maka misali. A yanzu da ya shigo ai CPC ake magana, ai APC ake magana.
Shi da ya shigo APC daga ɓangaren PDP suka fito.
Eh, APC yake magana. Nake so ce daga ɓangaren PDP suka to
Shi da mai gidan shi ko tsohon mai gidan shi.
tsohon mai gidan shi, a har gobe mai gidan shi ne, ko yana so ko baya so wallahi har gobe mai gidan shi ne.
To har gobe yanzu zai iya fitowa ya ce Kwankwaso mai gidana?
Ai ko shi ba zai faɗa ba, amma duk ɗan Najeriya na arewa ya san cewa Kwankwaso mai gidan Ganduje ne.
Ai ba bai To shi da mai gidan to shi da to na saki shi da mai gidan shi sun taho daga PDP ne aka shiga aka yi maja.
Wannan ba wani ja a ciki. Eh, sun taho daga PDP aka shiga aka yi maja na da aka yi shi mai gidan shi ba din fitan da ya yi ba, ai shi yana CPC, yana APC CPC ne da ya shigo din.
Eh, eh.
Ka gane? To amma matsalar da ya zo samu ko suka samu ya sa ya ɓangare koma PDP shi da ya fito. Amma shi yanzu in ka ɗauki mutum irin Ganduje, yana APC ACN ne, ɓangaren Bola Tinubu kenan. To irin su in ka ɗauki wa yake da suna Bunu, Professor Bunu na Zulum, Professor Zulum na Borno, kaga ko jiya ai Bola Tinubu ya kai mishi ziyara. Don me? Ya fara nuna alamar kamar shi ma yana APC ACN, domin yana ɗaya daga cikin wanda suke cewa ya kamata mulki ya koma kudanci, kuma in mulki zai koma kudanci.
Ko gwamnan Kaduna yana wannan magana.
A'a, bari shi gwamnan Kaduna zan baka nashi fassarar shi ma. Masu faɗin cewar mulki ya koma kudu, ai shi Bola Tinubu idan aka ce mulki ya koma kudu, gani yake kamar shi ake cewa shi ya zama shugaban kasa mai zuwa na nan gaba. Da haka tun da ya lura cewa Zulum yana da irin wannan tunanin ko yana irin wannan bayanan, kaga ya tashi jiya nan ya je ya kai wa Zulum ziyara da sauransu a Maiduguri. Da can ne yasa bai kai ba, sai yanzu da wutar ta kama tukunna. Idan ka ɗauki mutanen irin Nasiru El Rufa'i da yake magana ya kamata mulki ya koma kudanci, Nasiru El Rufa'i ɗan tsuntsu ne mai wayo.
To.
Eh, ina so gana ka, ɗan tsuntsu ne mai wayo. Wato idan kana
Shi a ɓangaren shi su wane ne a ɓangaren a camp ɗinsu? An san akwai gwamnan Ekiti a ciki.
Masha Allahu. To ka ga ma riga ta fito. To ba na so in yi cikakkiyar fassara a kai, amma dai na ce maka irin su Nasiru El-Rufa'i su kuma a jam'iyyar APC kuma su ne 'ya'yan CPC na gidi, su ne 'yan die hard CPC. To su kuma mutane ne waɗanda 'yan CPC APC ne, amma kuma shi kamar nace maka, in ka dubi wannan tsarin a bayanin da yake na cewa ya kamata mulki ya koma kudu, Nasiru ɗin tsuntsu ne mai wayo wanda shike ya ɗan technicalist ne, ka fahimta? Shi yana karanta yanayi ne.
Ya suke a siyasance da Abdulaziz Yari? Suna ɓangare ɗaya ne?
Eh, wato ba wai ɓangare ɗaya suke fase ba, amma yanayi ne ya sa tunanin Suka tafiya akan ra'ayi ɗaya, eh, yawa, amma ba wai ɓangare ɗaya fase ba, ka fahimta?
suna tafiya akan ra'ayi.
Domin wato wani irin
Shi Abdulaziz Yari daga tsatsan ANPP.
Daga tsatsan ANPP ne. Kuma shi kan shi Rufai in ka dube shi ai daga tsatsan PDP ne shi ma, amma bayan da ya zo ya tsallake ya batta, ya zamanto part of CPC tun daga gina ta.
A lokacin maja suna cikin wakilan CPC.
Shi ne nace maka tun daga gina ta shi yana cikin ta. Saboda haka shi yasa idan kana lissafin PDP, 'ya'yan PDP, ba za ka iya ɗauko irin su Nasiru ka sa su a cikin 'ya'yan PDP a jam'iyyar CPC ko a jam'iyyar APC ba, domin bayan ya barta da shi aka zo aka gina ita CPC, kuma ɗanta ne na gidi, ɗanta ne na gaskiya ita CPC ɗin, kuma duk tsare-tsarenta da su suka yi ta, su suka ba ta tsari, su suka fito da ita, su suka tallata ta. Saboda haka shi kana iya cire shi daga cikin 'ya'yan tsatsan PDP ka bar shi a cikin tsatsan CPC ya tafi a wannan tsarin.
Wannan wani abu ne da ba za mu iya karkare shi ba, siyasar cikin APC. Muna so mu shiga PDP. Dan an san ita APC akwai su Amaechi, akwai su Malam Nasiru Rufa'i, su Ganduje, ga su nan kusan gida-gida, su Buni ɗin, su Atiku Bagudu, Badaru na Jigawa. Waɗannan dai Buni ba Atiku Bagudu, Badaru na Jigawa, kaman suna dunkule ne.
Haka team ɗin su ɗaya ne su wa'annan.
Suna tafiya akan ra'ayi ɗaya.
Kuma waɗannan team ɗin kuma
da bayan nan ya nuna kamar suna neman su haɗe da su El Rufa'in da su abin nan, kamar abu yana neman ya zo ya zama guda.
Shi to amma abin da ce maka ba? Ai in ka dubi su Atiku Bagudu, su Badaru da sauransu, su ma wannan team ne na daban, su ma yan
Kamar karɓar gwamnan jihar Zamfara da aka yi ya ba da wata dama
da za a zo a dunkule.
To za mu ajiye wannan, mu sa wannan magana a mala, mu duba jam'iyyar PDP ita kuma. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, za a iya cewa shi kanshi wani sansani ne na siyasar jam'iyyar PDP guda ɗaya mai zaman kanta. Wike, gwamnan jihar Sokoto, su ma za a ce wani ɓangare.
Wani team ne su ma.
Eh, ga shi kanshi jam'iyyar, shugaban jam'iyyar shi an rasa inda yake.
Shi shugaban jam'iyya
ita kanta jam'iyyar ka kalle ta gaba ɗaya ita PDP, menene wani tsokaci, wani sharhi za ka yi akan shirinta da takun saƙa idan akwai?
Gaskiyar magana, Gaskiyar magana a siyasance, idan kana siyasa, ka san siyasa, ka fahimci harkokin siyasa da yadda ake mulkin siyasa da yadda 'yan siyasa suke karsashin da zai baiwa jam'iyyar su damar da za ta nuna ita cewa jam'iyya ce, zan ce maka jam'iyyar PDP a halin yanzu ba ta da wannan karsashin, ba ta da wannan sanaji da zai ba ta dama.
Ai, tana bacci kenan.
Bacci take, baccin ma mai nauyi. Jam'iyyar PDP tana bacci, bacci mai nauyi. In ba haka ba, a jam'iyyar PDP a ƙarƙashin yakan ce shi mutum irin su Uche Secondus da kake maganar shugaban jam'iyya, kama ɗauki wannan ka aje shi a gefe, da shi da babu kusan ɗaya ne a halin yanzu zancen da muke da.
To a hannun wa jam'iyyar?
Bai da wani tasiri. Jam'iyyar PDP kusan yanzu a hannun Wike take.
Shi da Tambuwal.
Shi da Tambuwal suke da jam'iyyar PDP. Shi kanshi Atikun da kake maganan cewa wani sansani ne na jam'iyyar PDP, shi kanshi tasirin da kake tunanin yana da shi a jam'iyyar PDP a baya, a yanzu ba shi da ita.
Mun ga gagga na jam'iyyar da suke kai
Suna ta kai mishi ziyara 'yan kwanakin nan. Eh, manyan suna kai mishi ziyara, amma bari in gaya maka dalilin kai mishi ziyara. Wato gidan ne na PDP kan shi, shi ma yadda kake ganin rarrabuwar kawuna a jam'iyyar APC saboda ɓangaren ACN da CPC da ita PDP da ita APGA da ANPP, haka jam'iyyar PDP take rarrabe a yanzu haka. Camp camp ne, camp ɗin Wike da su irin su Tambuwal, camp ɗin su daban ne. Idan ka dubi camp ɗin Atiku Abubakar, shi one man Eh, shi gidan shi shi kaɗai ne, shi one man team yake playing.
Shi gidan shi shi kaɗai ne.
Idan ka dubi mutum irin su Kauran Bauchi, gwamnan Bauchi, za ka ga shi ma wani team ne, shi ma wani camp ɗin yake ƙoƙarin ginawa nashi na kanshi yanzu haka.
To Amma gwamnan Adamawa kamar yana gidan Atiku ne ai.
Naturally haka ya kamata ya kasance ai. Wannan bai ma kamata a ja ba a wannan ɓangaren ai. Wannan Atiku ne fiyo ai.
To shi Kauran Bauchi baya gidan Atiku?
Sai da yadda ma aka A baya gidan Atiku. Kauran Bauchi shi ma wani zaman kanshi yake yi. Shi bai gidan Wike, bai gidan Wike da su Tambuwal, shi baya gidan Atiku.
To ko shi yasa su APC take neman ta ɗauko shi ma shi.
Ai the same thing ne da ya faru da gwamnan Zamfara. Shi ma idan ka duba ai kafin Baya gidan kowa, shi ma zaman kanshi yake a jam'iyyar, amma bai rabu da cewa shi dan gidan wane ne ko gidan ɓangaren su wane ne a jam'iyyar PDP ba, tun yana PDP kafin ya koma APC.
Baya gidan kowa.
To haka shi ma Kauran Bauchi a yanzu haka bai da wani gidan da yake da shi ya ce yau shi dan gida kaza ne. A'a, shi zaman kanshi yake. Dama da zai yi gidan, da gidan Atiku zai yi. To kuma shi a nashi irin tsarin bai yarda da tsarin gidan Atiku ba, ko bai yarda da tsarin gidan jam'iyyar PDP Wike da Tambuwal ba, shi yasa yake tsaye a kan shi. Da haka idan jam'iyyar APC idan ta tsaya da kyau yadda ya kamata, za ta yaƙo shi cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo, domin a yanzu haka shi dai yana PDP, PDP Kauran Bauchi ne, ba PDP PDP ba. Shi kuma shugaban jam'iyyar PDP da kake magana, Uche Secondus, shi ba shi da wani gidan da ya zamanto wai a matsayin shi na shugaban jam'iyya ga shi na da wani karsashi nashi da zai iya yin tasiri a jam'iyyar, ba da shi. Duka waɗannan gidajen da muka yi lissafi na PDP, ba wanda ya ɗauke shi da mahimmanci, babu gidan da ke ba shi tasiri. Now waɗanda in ka ɗauki mutane irin su Sule Lamido, shi ma Sule Lamido shi kuma wannan ɗan jam'iyyar, shi ma kai kaɗai da ne, shi ma bai yarda da gidan Atiku ba, domin in ya tafi gidan Atiku ya zama kamar to yaro ne a wajen Atiku. Shi kuma in ka je kai magana da Sule Lamido, zai gaya maka kafin Atiku ya san zai shiga siyasa yake siyasa. Zai kuma gaya maka cewa sanda su 10, su takwas suka fara, suka kai 12, suka kai 13, suka kai 32 da suka zo suka kafa jam'iyyar PDP, su Atiku Abubakar ba sa cikin ta, ba su ma san ina suke ba a harkar siyasar Najeriya. Da haka bai yadda da shi ya je ya kai kan shi ya zamanto wai yaro a gidan Atiku ba, sai dai ma yana ganin Atiku yaron gidan shi ne in dai a siyasa ne.
Tsohon mataimakin shugaban kasa guda.
Ai maganar mataimakin shugaban kasa daban, sanin siyasa da tsatsanta da tsara ta da iyata da gudanar da ita daban. Wannan tsohon mataimakin shugaban kasa kana maganar kujeran siyasa ne da ya hau kai. Nan kuma abin da ake magana murza kan kambun siyasar kanta.
murza
Ita siyasar da
Ina ka kai Rabiu Musa Kwankwaso shi?
Rabiu Musa Kwankwaso shi ma tafiyar shi yake shi shi kaɗai. Kaga inda yasa ita jam'iyyar PDP na ce maka a yanzu haka ba ta da wani tsari, ba ta da wani shiri na cin zaɓe a shekara 2023.
To babu gida ɗaya kenan da zaka ɗauko a PDP da zaka ce nan wane da wane, baya ga gida ɗaya na Tambuwal da Wike?
Shi ne kawai gidan da
Kusan ko gidajen kowa shi kaɗai.
Kowa shi kaɗai. Kuma gidan Tambuwal da Wiken ma ai Tambuwal da Wiken ne su biyu.
Kuma Tambuwal da Wike su biyu ba za su iya motsa jam'iyyar PDP.
Ba sa sahu ɗaya da su gwamnan Benue Ortom.
Shi ma Ortom idan ka dube shi baya cikin tsarinsu, shi ma yana standing on its own ne. So a taƙaice jam'iyyar PDP a wargaje take, ba haɗe take ba, kuma in ba ta koma ta haɗa gidanta ba, ba za ta yi tasirin komi ba. Dama ko da ta haɗa gidan ma, ko baka san wani abu ba. Wato da a ce jam'iyyar PDP za ta iya komawa ta dunkule ta haɗe gidanta, ta yarda da cewa wani isa da nuna fifiko ba za ta yi amfani da shi ba, za ta ajiye shi a gefe, da watakila za ta iya yin tasirin da mutane ba su tani za ta iya yi ba. Amma ina tabbatar maka daga nan har zuwa 2023, ni a irin nawa karatun siyasa ban hango yadda jam'iyyar PDP za ta zo ta haɗe ta dunkule gidan ya koma gida ɗaya, ko da za su samu rarrabuwa ba. Misali kamar gidan APC yanzu da muke magana, kaga idan ya zo a
Gidajen APC za ga ba mutum ɗaya ba ne, akwai Dunkule can a dunkule.
Ba mutum ɗaya ba ne. Yawa, can an dunkule, can an dunkule, can an dunkule ne. Kuma in ya zo maganan APC, in suka ga cewa za a illa gaba ɗaya, za a zo a dunkule a tafi ɗin. Akwai gidajen, amma za a dunkule a tafi a je a yaƙin. Da jam'iyyar PDP aka sani da irin wannan, yanzu nan za ta baje ta warware, amma an jima kaɗan idan abin ya taso sai ga sun dunkule sun tafi tare. To wannan tsarin yanzu, a halin yanzu ina tabbatar maka jam'iyyar PDP ta faɗi. Dama tana haka ne saboda tana da mulki a hannunta. Rasa mulkin ya sa ta wargaje. Kuma na faɗa maka gidajen yanzu babu yadda za ka yi ka ɗauki Sule Lamido ya cewa shi zai shiga gidan Atiku, sai dai Atiku shigo gidan shi. Kai kuma ka san Atiku ba zai dai cewa shi ya je ya shiga gidan Sule Lamido ba, yana ganin Sule Lamido bai isa ba.
Ra'ayi ba zai iya Ba za a zo wata gabar da ra'ayi na siyasa zai sa
Ra'ayinsu ba zai tafi daidai ba. Zai samu saɓani. Haka ba za ka tunanin Sule Lamido
Ba ka tunanin Tinubu shi kan shi ma idan an tatse shi daga APC gaba ɗaya an koma da shi gefe da shi da ahalinsa, kila za su iya neman wani wanda suke ganin mafi kusa da ra'ayi ya zo Tsawon mata Tinubu da shi Atiku, ba a ganin cewa ra'ayi zai iya sa su dunkule?
Wato ina tabbatar maka Wato ra'ayi zai isa su dunkule, amma za su samu matsala idan aka zo wajen takara, saboda Atiku yana son takarar shugaban kasa, Tinubu muna son takarar shugaban kasa. Da ba dun a ce ɗaya daga cikin su zai haƙura ya bar ya ɗaya, to in suka haɗe za su iya yin tasiri. Amma Tinubu yanzu die hard ne, at all cost and by all means shi so yake zama shugaban kasa. Atiku die hard ne, at all cost and by all means so yake zama shugaban kasa. Kaga tafiyar su ba za su yi ɗaya ba, ba za su taɓa tafiya tare ba. Kuma idan ka ɗauki gidan da a baya an Wike ya fara ɗauko wani tsarin da zai tafi a gidan Sule Lamido da su tafi a gida ɗaya. Ya yi ta gayyata Sule Lamido da ya yi ta zuwa Rivers yana commissioning project, an yi ta waye. Amma daga baya shi Sule tsarin shi da tsarin Wike ba iri ɗaya bane. Dukkan su ɗan zafin kai ne, ɗan taurin kai ne, ɗan ka ga dama ka ce rashin mutunci ne da sauransu. So tafiyar tasu ba za ta ba, saboda kowa Wike yana jin shi yana kan kujerar mulki ne a halin yanzu, akwai kuɗi a ƙarƙashin shi. Shi Sule Lamido yana jin cewa shi gogaggen ɗan siyasa ne, ya saboda Wike ɗan talla, ɗan aike ne a gidan siyasarsa.
Gogewar Sule ita ce jarin shi.
Shi ne ita ce jarin shi.
To ina so ka yi tsokaci akan abin da shi baban Kamar.
To baban Kamaluddin da kuma wanda ya
Cewa kaga dai nashi tsokacin ya sha bamban da naka, na yadda ka faɗa cewa PDP ga yadda take, gida ne na kowa, kai kaɗai ga ya kowa ya kama gaban shi. Nan kuma ga yadda APC take, amma kaga shi abin da yake faɗa ya ci karo da naka.
Ni fahimta ta da siyasa da kuma tsarin PDP da APC ne jawabi a kai, kuma zan sake maimaitawa. Kafin yanzu, lokacin da PDP take mulki, mulki ne take yi, sannan kuma duk rikicin da ke tsakaninta, kamar yadda faɗa, na yadda akwai fahimta da yadda da girmama juna a tsakanin 'yan jam'iyyar PDP a baya kafin yanzu, lokacin da suke mulki. Amma ya zuwa yanzu, daga lokacin da aka yi primary election na zaɓen 2019, daga lokacin ta ƙara samun matsalar da ya sa ta kasa haɗewa har ya zuwa wannan lokacin da muke magana daga yanzu. Domin Sule Lamido ya fito yana neman shugaban ƙasa, Tambuwal ya fito yana nema, Atiku ya fito yana nema da sauransu. Duk waɗannan abubuwan, Kwankwaso ya zo, waye, duk da aka yi wannan kwamacalar aka ƙare, daga nan kansu ya rabu. Kuma har yanzu ba su ƙara komawa sun haɗu sun haɗe kamar yadda inda da ne ana gama zaɓe, wannan primary election da kuma zaɓe gaba ɗaya, duk matsalolin da ke tsakanin za ga sun dawo, sun zo sun zauna, sun tattauna, sun Ɗinke har ila yau sun ci gaba, amma wancan ɗinkewar har yau ba a yi ta ba. An yi kwamitoci kusan guda uku na ƙoƙarin a yi sulhu a tsakanin, har yanzu sulhun ya ƙi yiwuwa. Kwamitocin idan suka yi suka gama suka mika report ɗinsu, sai ka ji ɗaya ɓangaren PDP ya fito ya ce bai yarda da wannan tsarin report ɗin ba. Ai akwai kwamiti irin su na Ƙauren Bauchi da aka yi, da suka yi suka gama, yan PDP da kansu suka riƙa zagin shi akan cewa ya yi son kai, kwamitin shi bai aikin da ya dace ba, su ba su yadda ba, a zubar da wannan aikin kwamitin. Haka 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 haka. So problem ɗin kenan. Na yarda da cewa jam'iyyar APC, kamar yadda shi baban Kamalin ya yi magana na cewar idan an tafi a ba daman shugaban jam'iyya ya fito ya jawabi na jiha, shugaban jam'iyya na sashi na zone kenan ya fito ya yi, shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma ya yi, na ward ya yi, na polling unit ya yi. Eh, na yarda da cewa jam'iyyar APC bata bi wannan tsarin ba a lokacin zaɓuɓɓuka da aka yi. I agree with that. Kuma wannan gaskiya kuskure ne a jam'iyyance. Kuma ita APC ta samu sa'ar samun ɗarewa kan kujeru ne albarkacin Buhari.
Magana da ya ta cewa ko ana ganin su a
warwatse suna zuwa su
idan lokaci ya za ka ga sun zo.
Zai iya yiwuwa, aikin da dama tradition ɗinsu ne, al'adar su ce yin haka, ba wai
Wanda yanzu misali kaga gwamnan jihar Sokoto shine shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP.
Haka.
Kuma dama shi kaga a nasa gidan dama ba mutum ɗaya bane, akwai Wike da shi da
Akwai shi da Wike ne gidansu, eh.
Kuma Wike gwamna mai ƙarfi.
Kwarai da gaske.
Wannan ba zai ba da dama cewa idan lokacin ya lallai za su zuwa su
Bari in gaya maka wani abin da ya sa To bari in fashe maka abin da ya sa dunkulewar su za ta yi matsala.
tambayar mutum ne ɗan siyasa.
Haɗuwar Wike da Tambuwal shi ma saboda shekara ta 2023 ne. Wike zai tsaya takarar shugaban ƙasa, Tambuwal zai fito mishi mataimaki. Wannan shine tsarin da ya sa kaga Wike da Tambuwal sun dunkule har zuwa yau suna tafiya. Mutane irin su Sule Lamido, irin su Atiku, irin su Ƙauran Bauchi, idan suna nan a jam'iyyar a lokacin nan, ba za su yarda su bi tafiyar Wike da Tambuwal ba. Su kuma a halin yanzu jam'iyyar PDP tana cin aljihun Wike, kuma shi abin da ya sa ya zamanto Tambuwal ya zamanto chairman na gwamnonin PDP saboda ƙarfin da Wike yake da shi da ya murƙushe jam'iyyar ya sa ya zamanto chairman ɗin. Kuma ya haka ne ko zai iya haɗo mishi kawunan gwamnonin idan lokacin zaɓe ya yi, shi Wike zai fito kamar na faɗa, kuma Tambuwal yake so ya zama mashi mataimaki. Ya fito daga nan yana son North West saboda yawan ƙuri'un North West da za a kawo da shi wanda zai iya ɗebowa, yana ganin in suka haɗe za su iya yin shugaban ƙasa da mataimaki. Wannan shine dalilin dunkulewar Wike da Tambuwal da ya sa masu Ra'ayinsu ne ya zo ɗaya, tunaninsu ya zo iri ɗaya, da kuma a bukatun da suke da shi ya zo iri ɗaya, wanda sauran gidajen PDP ba za su yarda da wannan tsarin ba su kuma.
Wato ra'ayi ne.